نحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan TV na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da ya saba zuwa muku akai-akai daga wannan tasha, shirin Ahlul Baiti. Kamar yadda muka saba, wannan shiri ne da muke tattaunawa akan iyalan wannan gida mai albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sanin masu dangantuwa zuwa ga wannan gida mai albarka, musan darajojinsu da falalolinsu da kuma haƙoƙinsu da suke rataye a wuyanmu, da kuma ƙoƙarin fito da wasu darussa da za su zama abin koyi a gare mu baki ɗaya. A yau ma kamar kullum muna tare da baƙonmu da ya saba bayyana a cikin wannan shiri, shine Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud. Malam Abdulrahman, muna sake maka maraba da shigowa zauren shirinmu na Ahlul Baiti.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. A shirinmu da ya gabata, idan masu kallon mu suna biye da mu, mun gabatar da bayani ne akan tarihin wasu daga cikin iyayen muminai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda muka ji tarihin rayuwar Nana Zainab binti Jahsh da Nana Zainab binti Khuzaima radiyallahu anhuma. A yau za mu ɗora ne da bayani akan tarihin wata uwar daga cikin uwayenmu na muminai, ita ce a Juwairiya bint al-Harith al-Mustaliqiyya. Mana Abdurrahman, za mu so a haskaka mana bayani dangane da wannan uwa tamu. Da farko za mu so a fara da bayani akan cikakken sunanta da nasabarta da kuma abin da ya shafi ainihin asalin da ta fito daga gare shi. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wannan uwa tamu Juwairiya bint al-Harith, cikakken sunanta shine Juwairiya bint al-Harith ibn Abi Dirar, wanda wato ya fito daga kabila ta Banul Mustaliq. Banul Mustaliq kuma kabila ce wadda take ɓangare ne na kabilar Banu Khuza'a. Ma'ana kenan wato kabila ce da ta fito daga cikin wata kabila. Kabilar Khuza'a kabila ce mai dan faɗi, mai girma haka, tana da rassa. To cikin rassanta akwai su waɗannan kenan Banu Mustaliq. To wannan ita ce kabilar da wannan baiwa Allah ta fito. Kamar ita wannan kabila Banu Khuza'a gaba ɗaya, akwai ikhtilafi wajen suwaye kakanninsu, shin adnaniyun ne? Mana in muna son mu gano ta ina ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to akwai saɓani da dama. Shin sabanin farko shine, shin wannan kabilar adnaniya ce ko qahtaniya? Ana shin sun fito daga ɓangaren kaka Annabi sallallahu alaihi wasallam Adnan ne, ko kuma ɓangaren Larabawan da aka fi sani da Qahtaniyun? Akwai masu cewa waɗannan sun fito daga ɓangaren Qahtaniyun ne, wanda magana tana da ƙarfi sosai, kuma da yawa daga cikin malaman tarihi suna ƙarfafa ta. Akwai kuma wanda suke ganin ba haka ba ne, suna ganin sun fito daga ɓangaren wato Qahtaniyun ne, akwai kuma Adnaniyun kenan. Ita ma wannan magana tana da ƙarfi. Akwai kuma waɗanda suke ganin Qahtaniyun ɗin ne, amma kuma wato Qahtaniyun ɗin kamar yadda ake Bayyana su a matsayin wani ɓangare na Larabawa wanda ba ta hanyar Annabi Ismail suka fito ba. Akwai wanda suke ganin a'a, da Qahtaniyun ɗin da Adnaniyun ɗin duka ɓangaren Annabi Ismail ɗin ne, amma Banu Khuza'a daga ɓangaren Qahtaniyun ne. Akwai wani hadisi da aka rawaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda kuma ingantacce ne, yana cikin Sahihain, wanda kusa wannan hadisin za a yi amfani da shi wajen yanke wannan hukuncin. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito sai ga wasu mutane daga kabilar Aslam. Aslam da Khuza'a yan uwan juna ne, ma'ana wa da ƙani ne, wanda kowanne ya fitar da aka samu kabila ta hanyar shi. Annabi ya ga wasu daga cikin wannan kabilar ta Aslam, sai ke wato suna koyan harbi, sai ke ce musu: "Irmu bani Isma'il fa inna abakum kana ramiyan." Wato ku ci gaba da koyan wannan jifan da kuke yi, harbin nan kenan, domin babanku Annabi Ismail ƙwararren maharbi ne. To kaga Annabi ya nuna kenan Aslam daga ɓangaren Annabi Ismail suka fito.
Ismail ne, na'am.
Sannan kuma tunda Aslam daga ɓangaren Annabi Ismail suka fito, to kaga Khuza'a ma kenan.
Gaskiya ne, tunda abin da ya Aslam shi ya Khuza'a.
Shi ya Khuza'a. To akan wannan hadisin an sake irin wannan sabanin ne da na riga na ambata. Wasu suna cewa da Khuza'an da Qahtaniyun ɗin da Adnaniyun ɗin gaba ɗaya Annabi Ismail ɗin ne, kuma Khuza'a daga ɓangaren Qahtan take. Wasu kuma suna cewa a'a, Qahtaniyun daban, Adnaniyun daban, Khuza'a kuma daga ɓangaren Adnaniyun ɗin ne. Akwai waɗanda suka yi ƙoƙari suka haɗa kan waɗannan maganganun, wanda suka nuna cewa lallai Banu Khuza'a daga ɓangaren Qahtaniyun ɗin ne ko kuma ɓangaren Adnaniyun ɗin ne. Wacce magana da ake cewa sun fito daga ɓangaren Qahtaniyun bata inganta ba, kuma a ɓangaren Adnaniyun ɗin ne, sun fito daga ɓangaren Qami'a, wanda Qami'a ɗaya ne daga cikin wato 'ya'yan Ilyas. Ilyas kuma ɗaya ne daga cikin kakana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mudar.
Ilyas bin Mudar. To in muka ɗau wannan ƙaulin, wanda kusan shine tsaka-tsaki a cikin ƙaulin, za mu ga cewa to wannan uwa ta mu tana haɗuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kakan shi Ilyas ibn Mudar. Wannan abin da ya shafi
Ma'ana dai ko ta ina aka je aka dawo dai, ƙarshe dai suna dawa su haɗe a wani abin nan.
Tabbas.
Wata gaba daga cikin kakannin su, kamar yadda kama na bayani.
Tabbas.
Na'am. To alhamdulillah. To wannan dangane da cikakken sunanta kenan da nasabarta. Sai abin da ya shafi kamar alkunniya haka da laƙabi, musamman kamar yadda muka sha gabatarwa, ɗabi'a ce ta Larabawa yawan yin alkunya da kuma laƙabi. Shin ko akwai ita ma wata alkunya da ta shahara da ita ko wani laƙabi da ta shahara da shi?
Ita ma dai kaman wato sauran mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da muka yi magana a kansu, ba ta da wata laƙabi ko kuma wata alkunya da ta shahara da ita, illa dai wato da an kasance ana kiranta da Barra. Wato kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta kenan. Da ya aure ta sai ya canza mata suna, ya sa mata Juwairiya.
To kenan shi wancan sunan na Barra akwai wani nau'i na wani abu da bai dace ba kenan a ciki?
Eh, takriban akwai wani abu da bai dace ba, domin suna ne da yake nuna haka irin wato akwai taskiya a ciki, akwai tsarkake kai da nuna cewa wato mutum ya cika akan komai, Wanda kuma ba wanda ya kamata ya tsarkake kanshi ba wanda Allah subhanahu wataala ne ya ce mai kai kaza bane.
Tsarkakakke ne shi. Gaskiya ne, tunda Allah ya ce fala tuzakku
Fala tuzakku anfusakum, tabbas. To wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja mata wannan sunan, ya sa mata Juwairiya.
To alhamdulillah. Bari mu tsallaka zuwa ga abin da ya shafi irin tasowar da ta yi har zuwa lokacin da ta kai munzalin aure, da kuma irin dangi da ta fito daga ciki, irin ma'ana iyayenta kenan, da kuma gidan da ta tashi a ciki.
To game da iyayen wato wannan uwa tamu, babanta Alharith ibn Abi Dirar shine shugaban wannan kabilar.
Kabilar su ta Banul Mustalik.
Ta Banul Mustalik. Ma'ana wato yar babban gida ne. Ka kuma san a irin wancan zamanin shugaban kabila daidai yake da wani shugaban ƙasa. Duk wani abin da shugaban ƙasa zai iya yi a Ƙarƙashin daular shi, to shugaban kabila ma zai iya yi, tunda dama kusan kowace kabila wata daula ce mai zaman kanta.
Gaskiya ne.
To shugaban kabila kamar wato shugaban daula ne, kamar shugaban kasa ne yanzu. To ita yar shugaban wannan kabila ce.
Masha Allah.
Wannan abin da ya shafi a Mahaifinta kenan.
Mahaifinta ke.
Game da tashinta kuma, kai ma ka san ba sai mun ja bayani ba. Ka san yadda Balarabe ya tsani abin da zai iya kawo mai aibu ko wani abu, ko wani iri ne, ko da ma irin ordinary Balarabe ne, ba irin wanda suka yi shugabannin kabila ba. Za ka ya tsana duk wani abu da zai kama aibu, musamman Larabawan daɗin. Tana iya wani yanzu ka samu wasu ba su damu da irin wannan abun ba saboda gurɓacewar tunani da kuma sauransu. Amma dai na dai wannan lokacin irin ɗabi'a su kenan. To wannan mai Allah
Suna da tsantseni da gudun duk wani abu da zai jawo a aibata su.
Tabbas, ba wai ko dan tsoron Allah, a'a, kawai dai dan dai ya zamo ya tsira da cikakken mutuncin shi. To wannan ta samu tarbiyya kuma ta samu wato kula sosai.
Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda za mu gani, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ma tunanin ya auri ire-iren wannan wanda ba su samu tarbiyya ba.
Ƙwarai da gaske.
Wani abin da ya shafi tashin ta kenan.
Na'am. To alhamdulillah. Sai batun abin da ya shafi aurenta bayan ta tasa. Ita ma kamar yadda muka sani, kamar sauran mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa waɗanda kusan duk kafin ya aure su sun taɓa yin aure kafin shi. Shin ita ma haka ne, akwai wani miji da ta taɓa aura kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko shine mijinta na farko?
Eh, tabbas ta taɓa yin aure kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ta auri wani daga cikin manyan wato kabilarta, da kamar yadda ta faɗa ko kuma kamar yadda ya tabbata a tarihi, take cewa ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin ta shekara 20, kuma ta kasance kafin nan tana da aure. Ana da ta yi aure kafin nan, bayan rabuwa ta zo kamar yadda za mu zo mun gani tsakaninta da mijinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aure ta. Ana ita ma dai bazawara ce kamar wato sauran mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ban da na Aisha.
Na'am. To wane ne ta aura din, kuma me ya zama sanadiyar rabuwanta da mijin nata har ya kai ga ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Game da sunan wanda ta aura din, ba zan iya tuno shi yanzu ba.
Na'am.
Amma dai sanadiyar rabota da wancan mijin shine wato wani yaƙi da ya shiga tsakaninsu da musulmi.
Na'am.
Ka san a tsarin yaƙuƙuwa na da, idan aka yi yaƙi aka kan kama bayi haka da sauransu. To a ka'ida in aka kama mace a matsayin baiwa, kawai ta rabu ne automatically da mijin da take shine mijinta.
Ƙwarai.
Na ta zama baiwar wani, zai iya kai ta kasuwa ya sai da ita da sauransu.
Sosai.
To wannan shine sanadiyar rabota da mijinta.
Na'am.
A wannan yaƙin wato yaƙi ne da ake mai inkiya da sunan wannan kabilar, wato Ghazwatu Banil Mustaliq, wanda wannan yaƙin ya faru a wajen shekara kamar ta 5 haka bayan hijira.
Na'am. Na'am.
Kuma abin da ya kawo wannan yaƙin ba kuma ba ne illa ƙoƙarin wato kare addinin musulunci daga abubuwan da magauta suke ƙoƙarin wato shirya masa. Domin a wannan lokacin mun san Annabi ya yi hijira kuma yana nan yana ta fama da Qurayshawa, suna kuma ta ƙoƙarin saka cewa duk wata kabila take ariyar wato ƙasashen Larabawa sun kasabinta, ma'ana sun yi winning ɗinta zuwa gare su saboda taimaka musu.
Na'am. Sun jawo ta, ta zama tana ɓangaren su.
Tana ɓangaren su, tana taimaka musu wajen yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To kabilar Banu Al-Mustalik suna cikin irin kabilan da suka samu shiga irin wannan abun.
Na'am.
Ma'ana su ma Qurayshawa sun iya samu sun ci nasara a kansu, kuma sun wato zama suna shirye su ɗau matakin wato kaiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam hari.
Na'am.
Kasan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai haka da kai yake zaune ba da sauransu. Haka yana da waɗanda suke kula mai da me yake tafiya, me yake zuwa ya dawo.
Har yana da 'yan leƙen asiri.
Yana da 'yan leƙen asiri.
Na'am.
Da sun ji wani abin da zai iya cutar da musulunci za su faɗa mai. Shi kuma zai tara abokan shawarar shi me ya kamata a yi na a kare wannan abin.
Na'am.
To Banul Mustalik suna ta shirye-shiryen wato haɗa runduna ta yaƙi da za su kawo wa musulmi a Madina hari.
Na'am.
Wato.
Za su fake su kenan ba tare da san su ba, a kawo musu hari, shigar ba zata, a zo a karkashe su.
Sun musu shiga irin shiga bazata ɗin nan.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari.
Na'am.
Da ya samu labari sai ga ba hanyar da tafi na ya kara wannan wato hari da ake so a kawo mai face shi ya kai musu harin kafin su wannan. Ana kafin su su kawo, bari shi ya kai musu. To wannan shine abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya runduna ta sahabbansa, suka fita zuwa garin waɗannan mutanen.
Na'am.
Su ma suka musu shiga bazata, suka haɗu da su a wani wato ruwa da ake ce mai Almuraisiya, wanda ana aka yi yaƙin, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba musulmai nasara, nasara mai ƙarfi kuwa.
Na'am.
Aka kama mafi yawan mutanen wannan ƙabila suka zama bayi, aka tawo da su garin Madina a matsayin bayi. Kuma ka san dama in an kamo kakkasabta ake yi.
Ƙwarai, kowa za a ba shi kasan shi cikin daga cikin mayaƙa.
Wannan kuma wannan ba wai a lokacin ba musulmai ba ne kawai suke yi, kusan duk duniya a lokacin haka ɗabi'ar take.
Na'am.
Ba musulunci ba ne ya ƙirƙiro wannan abin a matsayin wani sabon abu haka. Haka ake yi in an zo yaƙi, an wannan ɗin musulmi su ma haka ake musu. Kaga tunda haka ake musu ma haka za su yi ɗin.
Ƙwarai.
Sai dai musulunci shi kuma yana da wani tsari na daban na kula da waɗannan waɗanda aka kamo a matsayin bayi, yadda duk suna da wasu haƙoƙi dole a ba su.
Suna da wasu haƙƙoƙi da musulunci ya rattaba wanda dole a ba su shi. Na'am.
In ka ɗan ɗauko alal misali abin da ya faru bayan yaƙin Badar, za ga hatta abinci ma da ake ba waɗanda aka kamo a matsayin bayi, abinci ne na musamman. Waɗanda suke kula da su, Annabi da ya musu wasu ya ce ku kula da su, ku ba su haƙƙinsu.
Sosai.
Sai ya zamo sai sun samu abinci mai kyau suke ba su, su kuma su ci abin da ya samu.
Sauwaƙa.
Inda musulunci ya bambanta kenan. Kuma yadda za a yi wa bawa mu'amala daban ne a musulunci. Akwai littattafai da yawa da aka rubuta akan wannan, wanda duk mai son ya san yadda wato musulunci ya ta'amuli da bauta haka da sauransu zai iya samu.
Gaskiya ne. Sosai. Sosai, da irin bayanin da aka yi har ma ta ɓangaren aiki da za a kallafa mishi, ka a kallafa mishi aikin da ya fi ƙarfin shi, ka a zalunce shi sosai.
Kar a zalunce shi, in an zalunce shi kuma daula ta musulunci tana da dama ta karɓi mai haƙƙin shi.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Wanda kuma ka san sauran wurare kwata-kwata ma wannan ba a ma magana shi.
Babu sosai. Ƙwarai ko bawa ana mai da shi kamar dabba ne kawai.
Ai dabba ma ta fi shi daraja. Dabba ai za a ɗan kula da ita ko na saboda ta yi maiƙo in an zo yankawa a samu wannan.
Gaskiya ne.
Amma bayi, kana kan tarihin bayi irin su America haka da sauransu, za ga kamar ma wasu ba ma mutane ne, kamar ma kawai sai injina ne ake amfani da su.
Subhanallah.
To tsarin musulunci shi ba haka yi ba.
Na'am.
Musulunci yana kulawa da wannan. To ƙarƙashin wannan tsarin ne da musulunci ya kula da shi har aka kai ga auren Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan baiwar Allah.
Na'am.
Domin da suka zo garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasafta an ba wa kowa rabon shi daga cikin waɗannan bayin.
Na'am.
An kamo abin da ya kai wato gida da ya haura gida na wannan ƙabilar gida 100. Muka ce gida muna nufin mazaunan gidan kenan, da uba da uwa da 'ya'yansu da komai da komai. To gida gida irin wannan an kama ya kai gida ya fi 100. Kaga waɗannan da
Lalle an samu gagarumar nasara.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi farga da wuri ya kai wa waɗannan mutanen hari ba, da su ne suka kawo hari, da sun ma musulunci ɓarna.
Gaskiya da za su yi ɓarna da yawa.
Amma dai da yake Allah ya taimaka annabin ya fara kai musu, sai ya zama alheri gare shi, kuma su ma zama alheri gare su kamar yadda za mu gani.
Na'am.
To da aka zo aka kasa, ita wannan baiwa Allah ta shiga kasan wani sahabi wanda aka fi sani da Thabit ibn Qais. Shi ne wanda ya zama uban gidanta kenan.
Na'am.
Wata ruwa kuma tana cewa ba shi ba ne, wani daga cikin 'yan uwan shi ne, 'ya'yan bafanninsa.
Na'am.
Ko da ta samu kanta a wannan yanayi, ka san wanda yake ya taso irin wannan tasowar cikin gata da jin daɗi ɗauka.
Sosai, cikin gata da jin daɗi. Sosai.
Yanzu ka ɗau kawai ka ce 'yar sarki ce haka, wata 'yar sarki ce aka mata matsayin baiwa, ka yi takhayyulin ko kuma ka yi imajinin ɗin ya za ta ji. To wannan ya sa da ta ga damar da musulunci yake da ita na bawa bawa damar ya sai wato 'yancinsa, ma'ana ya fanshi kanshi kenan, sai ta nemi wannan damar a gun ubangidanta.
Na'am.
Ta nemi ya bata dama ta wato fanshi kanta.
Na'am.
Shi kuma sai bata wannan dama. Wannan abu ne da Allah ya riga shar'anta a cikin Alkur'ani, ya ma nuna wato wani lada ne da mutum zai samu.
Sosai.
Kuma idan bawanka ya nemi irin wannan ka bashi. To ta nema sai ubangidanta ya bata wannan dama.
Na'am.
Da ya bata wannan daman, tana ta ƙoƙarin ya za ta yi ta haɗo kuɗin da sauransu ta biya shi.
Za ta biya.
Sai aka bata shawara, aka ce mata da za ki ce ki samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ki mai wannan bayanin, da zai taimaka miki. Hakan kuma aka yi, ta tashi ta tafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta je take faɗa mai, ya Rasulullah, ni ce yar Alharith ibn Abi Dirar, shugaban ƙabilarsa. Ana ta tuno mai da ita wace ce, matsayinta.
Da matsayinta, na'am.
Ka san duk abin da ya faru da mu. Yanzu ni baiwa ce ƙarƙashin Thabit ibn Qais ibn Shammas. Na kuma nemi in fashi kaina, kuma ya wafaka akan haka. Na ya amince kenan in fashi kan nawa.
Na'am.
Sai na zo ka taimaka min. Ta gama wannan bayanin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, ba a yi abin da ya fi wannan alheri ba?
Na'am.
Ta ce kamar me ba? Sai ce in biya miki wannan kuɗin da ake buƙata na fansa ɗin in aure ki. Yana faɗin haka take ta ce ta amince.
Masha Allah. Allahu akbar.
Kaga
Lallai ta yi gamdakatar kamar yadda ake cewa.
a ta yi gamdakatar sosai. Abin da ta zo neman a taimaka mata, sai aka mata abin da ya wuce
Sosai. Ƙwarai da gaske. Alkhairin duniya da lahira.
alherin duniya da lahira.
Na'am.
To wannan shine abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya wannan kuɗin fansan nata, ya kuma aure ta.
Na'am. Masha Allah.
To da wannan ne Allah ya taimaki wannan baiwa Allah, ta shigo cikin ummahatul mu'minin, ta zama ɗaya daga cikin wato zaɓaɓɓun mata a cikin wato matayen duniya kenan.
Na'am. Na'am.
Yadda Allah ya zaɓi ta ta zama mata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan abin da shafi
Auren ta kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
auren ta kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. To alhamdulillah. Bari mu tsallaka kai tsaye zuwa ga abin da take da shi na falaloli da darajoji, duk da kusan mun fara jin wani ɓangare daga ciki, tunda wannan auren nata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a iya nan aka tsaya shi kadai ya isa ya zama daraja da falala a gare ta.
Sallallahu alaihi wasallam. Tabbas.
Amma kafin nan za mu so mu ji tarihin musuluntarta, tunda tabbas na san kafin wannan auren ya gudana ta karɓi addinin musulunci.
Tabbas.
To yaya al'amarin ya kasance?
To kusan tarihin musulunta, ka san shi tsarin musulunci,
Na'am.
idan an zo da irin waɗannan bayin haka da sauransu,
Na'am.
babban abin da dama yake hana galibin mutane masu karɓar musulunci shine rashin ta'amuli da musulmai. Ba su san ma me musuluncin ba, suna ji ne kawai wai wai musulunci kaza, musulunci kaza, musulunci kaza.
Sosai.
Wannan wai wai din suke ji suke amfani da shi.
Gaskiya ne.
To ko da Allah ya kawo waɗannan al'ummomi na mutanen Banu Mustalik suka shigo cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka shigo cikin musulmi, duk da cewa sun shigo ne a matsayin bayi, sun ga yanayin ta'amulin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake musu.
Irin kyakkyawar mu'amalar da aka musu.
Wannan ya sa mafi yawa suka karɓi musulunci, ciki har da wannan baiwan Allah.
Allahu Na'am.
A gan kakanto duk tarihinta, ba inda za ka ji an ce Annabi ya ce mata ke musulunta in aure ki. Lokacin da ta zo dama ta zo ne a matsayin ma musulma ne gaba ɗaya, ta riga ta musulunta, ta riga ta gamsu tun tana matsayin baiwa a gun Thabit ibn Qais ibn Shammas.
Allahu akbar. Ma ta riga ta gamsu kawai. Masha Allah.
To bayan kuma ta wannan, wato bayan ta zama musulma, ko kuma in ce bayan ta aure Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin ya ƙara cika, tunda a cikin ƙabilar ta akwai wanda ba su riga sun karɓi musuluncin ba. Kuma ka san musulunci dama ai babu,
Ba a tilasta ma mutum.
ba a tilasta wa mutum. Duk da ga suna bayi ne ƙarshen musulmi, ba a tilasta musu.
Ƙwarai. Na'am.
Kuma da musulunci babu tilas a cikin shi, la ikraha fid din.
Ƙwarai.
In ka yadda ne kai imani. Tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake, kuma haka ya ci gaba da kasancewa, haka kuma zai ci gaba da kasancewa.
Na'am.
Shi yasa ma waɗanda suke maganar wai Annabi da takobi ya yaɗa musulunci,
Ƙarfin takobi. Ba su karanta tarihin shi ba ne.
suna nuna, yawa, suna nuna jahilcinsu ne.
Ƙwarai da gaske.
Kaga duk hatta wannan yaƙin na Banu Mustalik, kariya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yi, saboda ga abin da suka yi nufi, tunda sun yi nufin su kashe, su zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwanda shi ya fara yaƙar su.
Sosai. Ƙwarai.
A Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, mutanen garin Madina suka ji labari, sai suka ce shikenan, waɗannan mutanen sun zama surukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya za mu bar surukan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin bauta?
Allahu akbar.
Kawai kowa kawai sai ya yanta duk wani bawa da yake ƙarƙashin shi na wannan kabilar.
Saboda girmama
Saboda girmama surukutar manzo Allah
surkutar da ta shiga tsakanin shi da su wannan kabila.
Eh, wanda kuma girmamawa ne da ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wato wannan yana nuna mana irin yadda sahabban manzo Allah sallallahu suke girmama al'amarin shi kuma suke kaddara shi.
Sallallahu alaihi wasallam suna girmama sosai Sosai ma kuwa.
Allahu akbar.
Sai suka yanta duk mutanen nan gaba ɗaya.
Masha Allah.
Ana yanta su, waɗanda suka rage ma basu yi wa musuluncin ba duk kawai sai suka shigo. Sai zama an dawo kuma an zama al'umma ɗaya.
Allahu akbar.
Ba kuma wani maganar gaba ko wani abu. Tana ba ai gabar abin da ya kawo ta rashin sani.
Sosai kuwa.
To yanzu suka san kan abu Sai kuma suka shigo shi gaba ɗaya.
Haƙiƙanin musulunci. Wato wannan sai tuna min da wata magana da wani malami ya taɓa yi, yake cewa addinin musulunci addini ne da yake kiran mutane zuwa gare shi da kanshi.
Tabbas kan.
Wato mujarradin kawai mutane su san meye musuluncin ya isa, ba sai wasu sun je sun kira su su zo su shiga ba, kawai a bayyana musu wannan shine musulunci.
Tabbas.
To irin abin da yake kunshe da shi na alkhairi da kuma kyawawan ɗabi'u da yake karantarwa sun isa kawai su gamsar da mutum cewa addini ne da ya kamata a ce duk wani mutum a doron ƙasa ya bi shi.
Tabbas.
Kawai yana buƙatan su musulman su riƙa bayyana ma sauran al'ummu haƙiƙanin menene addinin nasu.
Ko ba su bayyana a baki ba, idan ya zamo a ɗabi'arsu da mu'amalarsu suna aiki da musulunci, kamar da yadda ka ga wato waɗannan sahabban sun yi, wanda dalilin haka yasa da yawa mutane suka shiga musulunci.
ɗabi'arsu suna aiki da karantarwar shi. Kwarai da gaske. Sosai.
Da musulmi za su ɗabbaka musulunci a aikace, ya zama in yana tafiya, tafiyar musulunci yake yi, in zai yi siye, siyan musulunci yake, in zai siyar ma na musulunci yake yi, kowace mu'amala zai in ta musulunci yake yi, ba ka buƙatar ka ce wani ma zo ka shiga musulunci, da kan shi zai shigo, kamar da yadda yake ya faru da yawa a tarihin musulunci.
Sosai.
To wannan shine abin da waɗannan sahabban suka yi kuma ya jawo ire-iren wannan nasara da aka samu.
Gaskiya ne. To sai mu koma zuwa kan wancan gabar da muka ɗauko, ita ce magana akan sauran falaloli da darajoji da ita wannan uwa tamu take da shi.
Daga cikin falalolinta, wannan ma abin da muka faɗa shi ma dai ɓangare na falalolinta.
Ɓangare ne Kwarai da gaske.
Da wannan na Aisha radiyallahu anha take cewa ban taɓa ganin mata mai albarka ga al'umma ta kamar wannan matan ba.
Kwarai da gaske.
Dalilinta an yanta duk bayin da suke cikin wannan al'umma.
Sosai.
Dalilinta duk sauran da ba su shigo musulunci ba duka sun shigo.
Musulunta.
Kaga wannan falala ce da wato ya kamata a fito da ita a kuma yi bayaninta, wanda kuma ya kamata ita Maimuna bint, ko kuma in ce Juwairiya bint al-Harith, wannan uwa ta mu ta yi alfahari da shi.
Sosai. Sosai.
To banda wannan sana tana da wasu falaloli haka da dama. A cikin falalolinta akwai kasancewar ita mata ce wato mai yawan wato ibada.
Masha Allah.
Tana da yawan azumi. Ina ganin ba duk wanda yake karanta Sahih Bukhari haka da sauransu zai ga inda wato Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ne ya samu tana azumi. Da ya samu tana azumi sai ya tambaye ta, ranar ta kasance ranar Juma'a ne, sai ya tambaye ta, "Kin yi jiya?" Ta ce a'a. "Za ki yi gobe?" Ta ce a'a. Sai ce to ki sha wannan. Wannan ya nuna ma cewa mata ce mai wato yawan ibada.
Saboda ba a keɓance ranar Juma'a ita kaɗai Na'am.
Ranar Juma'a da azumi ita kaɗai. In tana so ta yi sai ta hada da Alhamis ko kuma ta hada Da Asabar gaba ɗaya.
Da Asabar.
To banda wannan kuma
To amma ina ga Malam Abdulrahman, kafin mu je ga wata falalar ta gaba, za mu dan nemi izinin ka mu dan tafi hutun rabin lokaci, saboda lokaci yayi da ya kamata a ce mun dakata. In ya so in muka dawo sai mu ɗora insha Allah daga inda aka tsaya. A masu kallon mu da sauraron mu, a lokaci yayi da ya kamata a ce mun dan dakata, mun tafi hutun rabin lokaci, saboda kuma ku samu kuɗin miƙe kafa a sharuwa. Daga nan sai mu dawo mu ci gaba da jin wannan tarihi mai daɗi na wannan uwa tamu mai albarka, Juwairiya bintul Harith radiyallahu anha. Don haka kada ku nisa, ku ɗan dakace mu, za mu dawo ba da jimawa ba.